Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga tashar RM Hausa TV Abuja. A yau wannan shiri mun samu nasarar shigowa garin Lagos, a inda muka yi nasarar shigowa wannan babban kasuwa inda ake hada-hadar gwal, wato wannan kasuwa mai suna Ikoto Shopping Complex, Ajah, Lagos State. A inda muka samu nasarar tattaunawa da ciyaman da ɗaya daga cikin shugabannin masu hada-hadan harkan gwal a wannan babban kasuwa mai albarka. Wannan babban kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan gwal, diamond da sauran abubuwa da suka shafi kaya irin dai na alatu gabaki ɗaya. A inda muka samu nasarar tattaunawa da Alhaji Bello Adamu, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwa a wannan katafaren kasuwa na Ikotu Shopping Complex, Ajah, Lagos State. Masu kallo da sauraro, ranka daɗe, za su so su ji sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Bello Adamu, kuma ina sana'an gwal da dala ne a nan Ikota Shopping Complex.
Shop 871. Shop 871.
So 171. Shi ne nace kasuwa a nan, kuma muna zauna da mutane lafiya. Ba wani hayaniyan da muke da wasu kabilawa haka. Kasuwar mu alhamdulillah.
Ka yi shekara nawa kana wannan harka na hada-hadan harkan gwal da kuma maganan kuɗin ƙasashen waje da kai magana, wato euro money?
Gaskiya ina ga na kai shekara 15 ina sana'an gwal da dola da na ƙasar waje dai da euro haka da pounds.
Gwal da kuke harkar shi, ranka daɗe, masu kallo za su so su ji daga ina ake samar da gwal da diamond ɗin nan. A nan ƙasa Najeriya akwai wasu yanki da ake samar da su, koko daga ƙasashen Larabawa da ake kawo muku su nan Najeriya?
To, gaskiya mun fi so, mun fi je zuwa Dubai. Can a Dubai ko Saudi.
Da Saudiya.
Da Saudiya. Can muke ɗauka duk wayannan gwalagwalai da na diamond da ma 22 karat, 18 karat, can mun fi samun su gaskiya.
Wani irin ƙalubale kuke fuskanta wurin fatauci, wato shigowa da waɗannan diamond da gwal daga ƙasashen Larabawa zuwa Najeriya?
To, gaskiya ba wani abin da za a samu, sai dai in dai mutum ka san can za a auna, za a yi sikeli ne. Inda sikelin ya yi daidai da za ka ɗauka, ka ga ba wani matsala, sai a kawo ma Najeriya. Shi ne. Sai dai inda za muna mutane gargaɗi wayanda za su je, kamar wayanda kwastomomi za su kira su. Dan akwai kwastoma na ɓata gari. Da zarar an kira su, ba wai saye za su yi ba. Za su yi su kasa mutum, su karɓi dukiya. Ko su sa mai wani abun da bai san irin harkar da yake yi.
Zai fita a cikin yanayin shi.
Ya fita yanayinsa sai kawai wannan ma ya ce ne. To abin da muke gargaɗi mutane, a kula da wayannan mutane. Idan kwastoma ya kira ka, ya kamata ka kira shi a cikin shagonka.
Ko me zai siya, zo shagon ka ya zo ya siya.
Ya zo ya saya.
Kar ka yadda ka kai mishi kaya.
Kar ka yadda ya ruɗe ka da babban riba, ƙazamin riba ko za ka samu, wannan duk yaudara ne.
Gaskiya ne.
Abin da muke gaya mutanen mu kenan, gaskiya ai taka tsantsan da wannan kuma a kula.
Masha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin. Alhaji Adamu, tunda wannan hada-hadan kasuwanci ɓangare biyu kake yi, to mu dawo kuma ɓangaren hada-hadan kuɗin ƙasashen waje.
Gaskiya da shi ma yana da babban ƙalubale. Dan akwai wayanda za su nuna maka ainihin mai kyau. Kuma bayan wannan ma kuma suna da fake ɗin. Amma kai baka sani ba. Idan har kuka yi jinga kun gama, daga baya in aka karɓe shi, za su yi canza ma su baka fake ɗin. To kaga hakan ma yana kawo matsala, babban matsala. Don waƴansu ma ba ma kayayyakinsu ba ne. Za su je su karɓo ba maigidansu ne wajen maigidansu. Kuma kaga an zo an yi musu irin wayannan, kaga abun bai yi ba. Amma duk wannan muna gargaɗin su, duk wanda ya kira mutum, da Allah ya yi ƙoƙari ya zo ofis. Domin ofis dai ba za ka tarar da mutum ɗaya ba ko biyu. Za ku iya ku tarar da mutum huɗu, biyar haka. To kaga in Allah ya yarda akan haka, to abun ba zai lalace ba in Allah ya yarda.
To wannan ƙalubale da kuke fuskanta, idan kuka kama irin wannan kuɗi, wani irin hukunci kuke wa shi kwastoma da ya kawo muku fake money, wato kuɗi mara kyau, dala kasuwannin ku?
To, idan muka kama irin wayannan, mu za mu miƙa wa polisawa ne. Dan ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Sai mu je mu miƙa musu. Waƴansu za su biya mana kuɗin mu. Waƴansu kuma za su sa date lokacin da za su yi su biya. Waƴansu kuma sai dai a bar su a hakan ne, sai a kashe su kuma ba su da kuɗi. Wannan kuɗi ya je kenan. To kaga duk wannan babba asara ne. A kula sosai.
Ranka daɗe, a sauran manyan kasuwanni inda ake hada-hadan harkan canji na kuɗin ƙasashen waje, za ka ga akwai wani na'ura da ake gwada kuɗi a tabbatar mai kyau ne ko mara kyau. Wannan kasuwan nan naku ba ku da irin shi ne?
Eh, gaskiya ne, wannan akwai. Shaguna da yawa akwai. Amma ai wayanda za su yi irin wannan ba lallai su zo shago ba ai. Shi ne nake gaya ma.
Sai dai su ai wurin yaranku na bakin titi haka.
Yauwa, shi ne. Amma duk masu irin wannan zamban ba lallai sun zo shago ba.
Ranka daɗe, babu wani tarurruka da kuke yi domin wayar ma yaranku wanda kuke babbawa kuɗi suke tsayawa a bakin titi domin gudun irin wannan matsala da wannan ƙalubale da ake fuskanta?
Gaskiya muna taro kuma a kowane lokaci. Ina ga dai ba za mu yi wata, a cikin wata ma za mu yi taro kamar biyu haka. Dan saboda mu gargaɗa mutane a wayar da kansu saboda irin wannan matsalan ne. Ba lokacin da ba mu yi abin nan. Kuma alhamdulillah muna samun nasara a kai.
Duba ga wannan kasuwa, babban wannan kasuwa naku mai albarka, Alhaji Bello Adamu, ana hada-hadan harkan gwal, ana kuma hada-hadan kuɗin ƙasashen waje. Yaya ta ɓangaren tsaro, wani irin gudunmawa gwamnatin jihar Lagos ta baku ta ɓangaren tsaro a wannan kasuwa taku?
Eh, alhamdulillah, ɓangaren tsaro. Don gaskiya muna da tsaro sosai. Don ba wani area boy ko a ce wannan barayi da za su shigo kasuwa ko shago su ce su yi sata da bindiga ko da ƙarfi ko da menene, wannan gaskiya alhamdulillah wannan babu shi.
Muna samu tsaro sosai a ɓangaren wannan.
Duba da daɗewa da kake wannan hada-hada na harkan gwal da kuma canjin kuɗin ƙasashen waje, wani irin nasara aka samu?
To, alhamdulillah, nasarar da muke samu gaskiya mun gode ma Allah. Don duk wanda yana sana'a yana samun kayayyakinsa na kayan kaddara na gidaje da komai. To, ai alhamdulillah.
An samu nasara babba. To, yaya zamantakewanku da al'umman wannan jiha ta Lagos, wato Yarbawa, mu'amalanku da su?
Eh, Yarbawa alhamdulillah muna zauna lafiya kalau da su. Domin idan suka samu taro za su gaya mana. Mu ma namu za mu gaya musu. Ina ga dai ka san mai girma Alhaji Aliyu Abubakar. To, kowane irin taron da za mu yi, za mu je ma in dai taron ma wajensa ne. To, in sha Allahu ko diyan Tinubu ma zai zo. Kaga ana samun nasara kenan.
Ana samun nasara sosai.
Kuma jami'an tsaro muna samu daidai iyakacin jami'an tsaro.
Alhamdulillah.
Bayan ciyamomi da kansilolin da za su je. Ko a nan ɓangaren Ajah ma idan muka yi haka, muna da ciyamomi da za su kira mu, mu zauna mu yi shawarwari.
Sauraro, za mu tafi hutun rabin sa'a. To, a saurare mu, a kalle mu a tashar mu na RM Hausa TV, kuma a same mu a YouTube channel ɗinmu, Instagram, Facebook, TikTok, domin samun labaranmu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, gamsarwa. Barkanmu da dawowa. Ranka ya daɗe, aƙalla a ƙasara yara nawa ka rena a wannan kamfani naka?
Nan kasuwan koko
Nan kasuwan, yara wanda suke ƙarƙashinka wurin wannan harka na canji da kuma wannan harka na hada-hadan gwal da su diamond.
Gaskiya yaran da na rena suna da yawa.
Alhamdulillah.
Dan a shago dai akwai wani shago mutum biyar, huɗu. To, a cikin kasuwanni ma akwai wayanda sun fi 30. Kuma duk sanadin nawa ne suka sa suka zo.
Alhamdulillah.
Sanadina ne. Da na zo na buɗe kasuwa a nan Ajah, sannan suka zo.
Alhamdulillah.
A misali za su fi 40.
To ranka daɗe, kuma mu ƙara dawowa dai ɓangaren hada-hadan kuɗi, wato harkar dala. Menene ya sa kullum a koda yaushe dala yake ba wa naira kashi a kasuwa?
To, matsalan gaskiya muma abun da yana ba mu mamaki. Domin yanzu dai dala yanzu yana ƙasa. Sai ka ga washe gari kuma Ya yi sama.
ya yi sama. Mai yalo ma idan ka tare shi a hanya sai ya ce maka dala.
Shi ne. Kuma wannan duk na kamfanoni ne. Kamar kamfanin da suke so daloli da yawa. Kaga za su zo su zuba kuɗaɗensu, su a nemo musu dalan dai ko yaya ne. Shi ya sa nairan dai yana sa kashi.
Wajen dala ne.
Amma al'umma da yawa, ranka ya daɗe, ana zargi irin ku shugabanni masu harkar hada-hadar dala, kuna ɓoye dala, kuna siyan shi domin sai ya yi tsada da yawa kafin a fito da shi a saida shi a kasuwa. Masu kallo sauraro za su so su ji menene gaskiyan wannan al'amari.
Gaskiya dala ban ce ba a ɓoye shi, amma ba kowa ke da ƙarfin yin ɓoye dala ba. Domin za ka iya ɓoye dala yau Friday ko kafin ran wata yau.
Ya yi sama ko ya yi ƙasa?
A ce ya yi kasa. Kaga idan ya yi kasa ko naira biyar biyar ka faɗi, idan ka lissafa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma in Allah ya sa mutum wayanda suka aje shi ma ya koma sama, shi ma babban riba za su samu.
Shi ma ba ƙaramin riba ba ne.
Duk wannan akwai shi gaskiya.
Kai da kuma za ka yi wa jama'a da kuke mu'amala na kasuwanci a wannan jiha ta Lagos da kuma fatan alheri in kana da iyayen gida da kuke mu'amala da su na wannan harka guda biyu da kake yi.
To, fatan alkhairin da ina yi, ina addu'a Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a nan Lagos da muke zaune,
Amin. Amin. Amin.
kuma har da Arewa a Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Kuma abin da muka zo nema Allah Ubangiji ya ba mu shi.
Amin.
Duk abin na alkhairin da muka zo nema Allah Ubangiji ya tabbatar mana shi.
Amin.
Abin da muke buƙata kenan.
Amin. Bari a ɗan yi kaɗan ko? Kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa masu hada-hadan harkan gwal da harkan canji a wannan babban birni na jihar Lagos, Alhaji Bello Adamu, a wannan babban kasuwa mai albarka na Ikotun Shopping Complex a jihar Lagos State. Kuma za a daɗa ƙari ga masu buƙatan siyan gwal ne ko saidawa, diamond ne, harkan canjin kuɗi ne, dala, kuɗaɗe kala-kala na ƙasashen waje. Za ku iya samun shi a rumfansa mai namba A71. Mun gode, kuma za ku same shi cikin inganci, sauƙi, aminci da amana.